Shin ba ka ga yadda ake zancen siyasa ba? Wallahi ga abin da ke faruwa, sai ka kuma ka ce, "Ah, ai haka ne ma, tabbas haka ne." Babu nazari a ciki, babu zurfin tunani a ciki. Da shi dan siyasan yana can masan ya dan kafa hannu yana kallon ka yana yawa. Mun same su nan inda muke son su. Ah, da ce mutane za su yi nazari akan yadda ake sarrafa kwakwalensu ne. Da sun janye tunaninsu daga wani fannin sun dora shi wani fannin, nan za su fahimci abin da ake yi musu a kasashensu. Siyasan nan game ne, it's a game, my friend, it's a game. Ga abin da na fahimci ga lamarin rayuwa. Duk abin da ka bashi muhimmanci zai taimaka maka. Idan ka ba alkhairi muhimmanci, alkhairi zai girmama ka, zai bar ka girma, zai bar ka samu alkhairin rayuwa. Sabida abin da ka ba muhimmanci kenan. Dogaro kan wannan, akwai wani abin da nake nazari kai, nake son na yi magana a kai. Wannan abin tsakani da Allah yana damuna. Ya mutum zai yi saita rayuwarsa? Abubuwan ba lalle ne su yi maka yawa ba. Idan ka ga abu ya yi yawa a idon mutum, to mutum ya kasa gano bakin zare ne. Idan ka gan ka kasa sanin me kake ciki a rayuwa, kamar matsalolinka suna son su nutsar da kai. Da ka tashi an tambaye ka meye matsalar, ka kasa yin bayani, ka ce wannan ita ce matsalar. Mutane da yawa muna yi samu kanmu cikin irin wannan yanayin. Ka gan mutum hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓata, ya yi tagumi, yana hadiyan zuciya, ya yi frustrating. Sai ka tambaye shi meye matsalar. Kamar zai yi maka bayani, amma kurum sai zantuttukansa kamar sai su koma a cikin makoshinsa, ya kasa bayani. Zai kasa faɗi maka ga takamaiman abun. So da yawa ina yin hira da mutane da yawa. Sai su zo suna kawo maka ƙara. Mai shi nuna maka kamar yana frustrating cikin rayuwarsa. Abu kaza ne, abu kaza ne, abu kaza ne suke bashi matsala. Kamar yana cikin matsala. Amma idan ka tambaye shi meye matsalarka, wallahi zai baka mamaki. Mai shi ya kamo nan ya yi bayani, ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan. A ƙarshen lamari gaba ɗaya sai ya rasa meye matsalar. Ga babbar iko da power ɗin da za ka iya rikewa in har kana da wannan abin da zai maka bayani a kai, dan uwa. Lalle Allah ya baka babban iko. Wani abu nake zance a kai? Idan kana da ikon iya takaita matsalanka, malam, kana da babban kyauta a rayuwarka. Summary, summarize. Da muka je makaranta an karantar da mu wannan a kilashin English. Sai a rubuto maka shafuka kamar guda uku na labari, ko a ce shafi ɗaya na labari, sai a ce ka takaita shi a cikin layi biyu. An rubuta maka shafi na zance ko labari, sai a ce summarize this in two sentences. Ka yi summarizing ɗinsa, ka takaita shi a cikin zance guda biyu. Yawancinmu da muke makaranta muna failing sabida babu sai yanda muke iya summarizing ba. Idan ka shiga fasalin mathematics, wani lokaci akwai wani babban formula. A lokacin da aka karantar da mu wannan formula ɗin ko, kurum sai muka ji kamar wannan formula fa kamar yana da yawa. Ana yi wa wannan formula sunan almighty formula. Za ka ga an kawo wani square root, an kawo wani x a b plus wani, sai ka gan yayi girma. Gabanin a takaita wannan abin, sai ka gan an yi wani solving wani dogon equation ne, nambobi da yawa, sai ka gan an takaita shi cikin abu kaza. Ta haka a karatun mathematics ma ana iya ce maka simplify this equation. Okay? An baka equation rubutu da yawa, sai a ce ka yi simplifying ɗinsa. Wannan karatu ne a cikin mathematics. Ta haka a yaren Turanci, a English ana iya ce maka summarize. A mathematics a ce maka simplify. Idan aka zo cikin gudun rayuwa, kana buƙatar ilimin simplification da summary. Me nake nufi da wannan? Kana buƙatar ka san ya za ka iya, idan abubuwa suka yi maka yawa, ka iya ka takaita, ka simplify, ka takaita shi kan abin da ya fi muhimmanci, wanda za ka ce wannan shine gimshikin tushen abin, abin nan ke addabana. Ka gan idan aka samu abu na farko wanda ya addabe ka, idan ba ka yi a hankali da wannan ba, yana iya ya haifar da ‘ya'ya, sai ka ga ya yi rassa da yawa.
Rassan duk sai ka gan kuma suna baka ciwon zuciya. Bari na ba mu misali don mu gane. Kila kana tare da family ɗinka, ko kana tare da masoyiyarka, ko kina tare da masoyinki, kana tare da miji ko mata kuna nan. Sai aka zo aka samu rashin jituwa tsakaninku, fadace-fadace sun yawa. Sai a tambaye ka, meye matsalar? Meye matsalar? Wannan ita ce tambayar da aka yi maka. Meye matsalar? To yawancin mutane idan an tambaye su wannan me ya kawo, meye matsalar da ke tsakanin su da masoyiyarsu, mai shi ya ce maka, ya karanto maka abubuwan da Turawa ke kira symptoms, jikkatan da mutum ke yi sakamakon matsalar. Ba zai karanto matsalar ba, amma ya karanto cututtukan da matsalar ta haifar. Ya ce, wallahi wannan idan ya tashi baya kula na, baya kula ni. Idan na kira shi a waya baya son yana hira da ni a waya, baya bani lokaci. Wacce idan na zo kusa da ita ba ta son tana zama da ni, ba ta bani kulawa, ba ta bani lokaci, baya yi min kaza, baya yi min kaza. Misali ma a wata rana kaga sai a baka abubuwa da yawa. Waɗannan duk ba su ne matsalolin ba. Akwai matsalar. Matsalar yana kasa, amma sai ya haifar da rashin kulawa, sai ya haifar da rashin ba mutane lokaci, sai ya haifar da mutane suna warewa da junansu, ba su samun ma kansu lokaci, sai ya haifar da rashin soyayya, ana samun rarraba. Akwai matsalar. Rashin kulawar shi ba shine matsalar ba. Rashin baki lokacin ba shine matsalar ba. Wa'annan abubuwan sun samo asali ne sakamakon matsalar. Babban matsalar zai iya zamtowa kila rainin da kika yi masa na wani lokacin da ba ki ba da haƙuri ba. Sai ka ga mai shi ya mai da shi kaman tunda tana raina ni, ya kamata ni kuma na nuna mata ni namiji ne, na iya ba da ita ba. Sai ya dinga haifar da matsaloli da yawa. Ta haka mutane da yawa suna samun matsala wurin su iya su yi identifying, su takaita su ce ga matsalar da ke fuskanta na. Mutane da yawa ba su sanin me matsalar. Yanzu haka mutane da yawa, zancen da nake son na yi a yau, arewacinmu Najeriya, sannan da zangonninmu na Ghana da wasu wajaje bakake so tari. Babban abin da idan ka tambayi matashi zai ce maka talauci ne yake addabanmu. Ok, bari mu yi tunani, bari mu yi nazari akan wannan lamari na talaucin nan. Ok. Duk yawancin dukkaninmu babu wanda zaka ce kaman yawanci an haifo shi daga gidan da akwai hali, abin hannu, akwai dukiya, akwai kuɗi. Talauci to, shin talaucin ita ce matsala ko akwai matsala? Akwai wani mai gida nan da wani lokaci nake hira da shi. So tari kana buƙatar ka dinga hira da mutanen da ba su yi kama da kai ba. Sabida idan ka dinga hira da mutanen da suka yi kama da kai, babu hiran da za ka yi sai hiranka. Hiran nan da ka sani shi za ku dinga maimaitawa yau da kullum. Ba za ka taɓa samun sabon abu ba. Abin da ka sanin nan shi za su haifar maka, shi za su maimaita maka. Karatun nan da ka sani shi za su maimaita maka, fahimtar kan nan shi za su maimaita maka, sabida dama kai da su ɗaya ne. Kai da su kuna da kamanceceniya. Babu wani wariya, babu sabon abu dangane da fahimtar ku. So ta yawa kana buƙatar ka dinga yin hira da mutanen da ba su yi kama da kai ba, mutanen da sun huskanci wata rayuwa ta daban wanda ba irin rayuwarka ba. Yana da muhimmanci. Abin da ya sa wannan ke da muhimmanci sabida ya kashafo maka, ya buɗe maka wata fahimta ta daban. Yana da muhimmanci. Ta haka idan ka kasance kai talaka ne, yawancinmu talakawa ne, babu, ka fito gidan da babu, in da ka duba circle ɗinka, mutanen da kake rayuwa da su, yawanci sai ka gan duk ire-irenka ne. Wani irin hira kenan za ku yi? Irin fahimtarka dangane da sana'a, irin fahimtarka dangane da yanda ake tattalin arziki, irin fahimtarka dangane da business, dangane da abin da zai iya kawo ci gaban rayuwa. Irin fahimtanka suke tare da shi abokananka, sabida dukkaninku halinku ɗaya. Za ka fahimci wannan idan kai nazari cikin rayuwar Banu Isra'ila ko? Dukkaninmu mun san Banu Isra'ila. Banu Isra'ila mutanen nan da Allah ya ba mu labarinsu kamar Fir'auna ya addabe su shekaru da yawa. Okay. Shekaru da yawa Fir'auna ya addabi Banu Isra'ila, ya bar sun zamto bayi, bayi. Wannan abin da ya kamata ka rubuta kenan ka ajiye. Sun zamto bayi shekaru da yawa. Bayin nan ko duk lokacin da suka hayyafa, bauta suka sani. Kai nazari, wani irin karatu za su karantar da 'ya'yansu? Yanda za su iya su yi surviving a matsayinsu na bayi, ta haka karatun da za su iya ba su, ka kiyaye yanda za a yi mai gidanka kar ya kama ka. Ka kiyaye yadda za a yi in an baka abinci yau, ka riƙe don gobe ka samu na ci. Za a karantar da kai tarbiyyan bayi yanda za ka yi ka zamto successful bawa. Banu Isra'ila irin karatuttukan da suka dinga ba 'ya'yansu, ba su iya su ba 'ya'yansu karatun su zamto shagabanni. Banu Isra'ila ba su iya su yi wannan. Sabida idan ka kalli a lokacin Fir'auna fa nake zance, idan ka kalli shekaru da yawan da suka ba da baya, shekaru 300 ne ake zance ko 400 ne ake zance, dukkaninsu bayi. Idan ka waiwayi kakanka na ɗaya, na farko bawa ne, kakanka na biyu bawa ne, kakanka na biyar ma kamar duk bayi ne. Ta haka kai tarbiyyan da kake da shi tarbiyya ce ta bayi. Amma mutanen Banu Isra'ila suna buƙatar shugaba. Idan aka samu bayi sun tattara wuri guda, don Allah zancen da nake yin nan, musamman abun da ke faruwa arewacinmu na Najeriya, musamman yawancinmu na Najeriya da ƙasashen Afirka da ake samun yanayi na rashi da fama da wasu abubuwa irin haka, muna buƙatar mu yi nazari. Wannan shi ya sa nake wannan bidiyon. Sabida mu ɗau izina, mu ɗau karatu, akwai abin da yake matsalar. Idan mun fahimci matsalar, da mu gano cewa talauci ya samo ne sakamakon matsalar. Wannan shi ya sa na soma muku da cewa mutum ya san yadda zai takaita ya fahimci inda matsalarsa take. Bari mu koma kan zancen Banu Isra'ila. Ina son na hada su ne don mu fahimci. Ta haka, in kakanninmu na 10 duk bayi ne, ya nuna cewa kakana na ukun da na ɗau karatu nake girmama shi, nake ganin cewa shi role model ne, ya tabbata shi kuma bawa ne. Ta haka karatun da ya ba ubana mahaifina, karatu ne na yanda za ka zamto successful bawa. In ma za a karantar da kai shugabanci, za a karantar da kai yanda za ka jagoranci bayi ne, amma ba za a karantar da kai yanda za ka jagoranci al'umma ba. Za ka fahimci wannan a lokacin da Ubangiji ya so ya cece su, ya kawo musu shugaba. Bai bari 'yan Banu Isra'ila sun raine shi ba. Zance nake yi na Annabi Musa. Sai ya kai shi gidan Fir'auna, gidan da ake samun shugabanni domin su yi mentoring ɗinsa. Sabida a gidan Fir'auna nan aka samu shugabanni, shi ya shugabance su tsawon shekaru. Idan Ubangiji ya bar Annabi Musa cikin Banu Isra'ila, babu wani karatun da zai ɗauki daga 'yan Banu Isra'ila sai dai ya zamto successful bawa. Amma Allah na buƙatar shugaba wanda ya amsa sunan shugaba. Kana buƙatar wannan skills, amma ba za ka same shi cikin mutanenka ba, sabida fahimtarka da tunaninka da mutanenka duk sun yi ɗaya. Wannan shi yasa kake buƙatar ka tattauna da wasu mutanen da kila sun fuskanci wani rayuwa wanda ba irin taka ba. Wannan shi yasa Ubangiji, ina ji, ya bar Annabi Musa ya fito gidan Fir'auna, ya samu reno, ya zamto shugaba, ya shugabanci Banu Isra'ila, ya cece su daga wannan abin, ya zamto musu shugaba, sabida ya fahimci psychology shugabanci. Ta haka ga abin da nake son na faɗi muna. Idan ka kalle mu arewacin Najeriya, zangonninmu da irin community ɗinmu da muke ciki, sai ka ga fahimtar mu da kuɗi, dukiya, ɗaukaka, shugabanci, siyasa, kamar fahimta ce ƙwaya ɗaya. Fahimtar ƙwaya ɗaya ce. Sabida circle ɗaya muke ciki. Da junanmu muke tattaunawa. Ta haka abin da ɗan uwana zai faɗi min cewa haka ake neman dukiya, haka ake neman ɗaukaka, haka ake shugabanci. Ni kuma na ce, "A tabbas ai haka ne. Shin ba ka ga yadda ake zancen siyasa ba? Wallahi ga abin da ke faruwa." Sai ka kuma ka ce, "Ai haka ne ma, tabbas haka ne." Babu nazari a ciki, babu zurfin tunani a ciki. Da shi dan siyasan yana can musan ya ɗan kafa hannu yana kallon ka yana, "Yawwa, mun same su nan inda muke son su."
Da ce mutane za su yi nazari akan yadda ake sarrafa kwakwalensu ne, da sun janye tunaninsu daga wani fannin sun dora shi wani fannin, nan za su fahimci abin da ake yi musu a kasashensu. Siyasan nan game ne, it's a game, my friend, it's a game. Wasa ne, siyasa wasa ne. Amma mu yi zancen talaucin nan. Ina baka labarin mai gida nan da yake min magana dangane da kuɗi. Don ina son mu fahimci cewa talauci ba lalle ne zamto shi ne ainihin matsalar ba. Talauci na iya zamtowa effect, wata cutar da ta samo asali sakamakon wata matsala. Akwai wasu abubuwan da mutane, in da ba don haka ba, ai da ba cewa idan ka yi wasu abubuwa kaza da taimakon Allah, Allah zai yaye maka talaucinka. Wannan babban labari ne, babban tunani ne, yana buƙatar zurfin tunani. Amma abin da ke da ban takaici ko, mutane suna lazy, muna da kasala sosai wurin yin tunani. Muna da kasala wurin yin nazari. Amma wannan kasalar da mutum zai yaye shi, zai gano cewa lalle ga yadda matsalarsa take.